عن فؤادي.
Na'am. Nafa an fu'adi Ahmadul Gamma wal Karba. Shine Ahmadu Sidi Annabi Muhammad. Nafa ya kore gamma, wannan bakin cikin nan, wal karba, da kuma bakin cikin safe, bakin gamma, bakin cikin nan wanda yake na asuba, da wal karba, da bakin ciki wanda yake na maraice. An fu'adi, ga zuciya na, ma'ana abinda mutum zai himmantu ya damu da shi cikin gidan duniya, ko na wurin kuɗi ko na wurin menene, in mutum bai samu duniya ba, ya zo ya damu. Shehu ya ce shi Ahmadu, Sidi Ahmadu, nafa an fu'adi, ya kore wa'annan dukkan damuwa damuwa da mutum zai damu da abin da bai samu ba da abin da ya samu da maganganun mutane da menene. Shehu ya ce wannan duka shi babu shi tare da shi.
وثبت فيه ذكر.
Ya tabbatar da Zikiran, ambaton Allah, wa shauku, da kuma bege, Wa hubban, da soyayya, fihi, a cikin wannan zuciyar nan.
ذكرا. وحبا.
Abinda ya kore Shehu, Annabi da ya kore mai wannan bakin cikin safe da bakin cikin maraice, ko bakin ciki na duniya, na abinda baka samu duniya ba, na wurin gida, na wurin kuɗi, na wurin rayuwa da menene, shine gamma wa karban, da ma bakin ciki waɗanda za a je a gamu da shi gobe. Shi ya ce ya kore min wannan. Me yasa? Banda wani abu, banda zikiri. In aka ce zikiri, zikiri ya tayar da ko ya gama ko ya shammala komi, ya shammala karatun Qur'ani, ya shammala sallah, ya shammala nafila, ya shammala la ilaha illallah, ya shammala tasbihi, wa shauqun, da bege, begen Annabi da duk abin da Annabi ya tara, wal hubban, da kuma soyayya. To dole fihi ya tabbatar da shi. Sai an kore maka wannan, an kore maka komai na wuri, kaman da Qur'ani ke cewa, waɗannan da allazina yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum wa abna'ahum aw azwa ashiratahum ulaika kataba Allahu fi qulubihim imana wa ayyadahum bi ruhin minhu. Yace waɗannan da su yuhaduna man hada Allah wa rasulahu, suna bauɗe da duk wanda yake Allah da manzo, suna bauɗe ma. Ma'ana mai soyayyan Annabi kenan, wanda soyayyan an cika shi da soyayya, shine duk wanda ke kin Allah da manzo, yuhaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum wa abna'ahum, ko da iyayensu ne suke kiyayyan Allah da manzon Allah, su kuma ba su, ba su. Walau wa abna'ahum, ko ƴaƴansu, wa ikhwanahum, ko ƴan uwayensu, wa ashiratahum, da abokanansu da matansu. In dai waɗannan duka suka je suka kama suke kin manzon Allah, a'a, ko da waɗannan, domin duniya duka kenan, wa abna'uhum, ummanka da babanka, wa abna'uhum, da yaranka, wa ikhwanahum, da kanninka, wa ashiratahum, aw ashiratahum, ko matanka. Ashiran ya haɗu da mata da ya sunansu da abokanai duka, ko waɗanga, in dai yuwaduna man hada Allah wa rasulahu, to za ka yi kiyayya da su. Soyayyan manzon Allah ya tabbata. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum iqtaraftumuha aw tijaratan takhshawna kasadaha, dukkan waɗannan aiki, aw iqtaraftumuha aw tijaratan takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Waɗanda duka ya kamata ya fi maka Allah da Annabi. ‘Ya'ya, umma, baba, gida, kuɗi, ko kasuwanci, ko menene, duka Allah ya ce ahabba, wanga su fi ahabba ilaika, Annabi da Allah ya kamata su fi soyuwa maka da waɗannan duka. Shine Shehu ya ce nafa an fu'adi Ahmad al-Gamma, ya kore waɗanda da kake gani su waɗanda tijara, wani ma, baba, yara, ƙanni, kuɗi, aiki, wane ne, ya kore wannan duka, sai ya tabbatar da zikira, sai dai ambaton Allah, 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 wa shauƙan, da begen Annabi, wal hubba, da son Annabi, kuma da son wanda ke son Annabi, domin son wanda ke son Annabi farilla ne, shi kuma wajibi ne gare mu, domin Annabi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi Ma yuhibbuhu li nafsihi, shi kuma wannan sharadi ne na wannan na soyayya. Na'am.
Inna Rasulullahi.
Fa inna Rasulullahi, lalle manzon Allah.
Unsi.
Shehu ya ce shine unsi, shine abin ɗebe hatsuna.
Rahati.
Ma'ana shine kuma wurin hutuna. Kaman Allah Ubangiji aka yake ba mutane labari yake cewa ma yakunu min najwa salasatun illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika. Wa'annan Allah Ubangiji yana son ka ɗebe da hatsu da shi ne, ka san kaman in kai ɗaya kake nan Allah na tare da kai, in ku biyu ne a'a, ma'ana Allah na son ka rabu da wayan komi ka ɗebe hatsu da shi. Shine Shehu ya ce shi ɗebe hatsun shi ga manzon Allah, ma'ana in yana zaune yana ambato, in salati yake yi, in la ilaha illallah, shine rahati, shine hutu, shine yake samun hutu, kwanciyar hankalinsa.
Wa ruhi.
Shine kuma ran shi.
Wa raihani.
Shine kuma kamshin shi da ɗaukakan shi nan da kake gani duka. Wannan ɗebe hatsun da yake yi, in ya shiru, in ba la ilaha illallah ko salati da annabi ba, to ba abin da yake yi. Shine yake so ya gwada maka wannan abin da yake yi shi ke ba shi kwanciyar hankali, ya samu bai da damuwa da komi, kuma shi ke bari ruhin shi ke kwanciya inda yake so, kuma shine ɗaukakan shi, ruhi kamshi na, ma'ana ɗaukakan shi da dukkan da kake ganin ga.
Mata ahriqul hujuba.
Shine Shehu ya ce mata ko ba yaushe ahriqul hujuba nake ketarwa hijabi. Ana barin wannan mukami a je wannan mukami, a bar wannan mukami. Kana mukamin mumini ka bar Islama, ka rabu, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka ciro ka je mukamin mumini, mumini kuma ka yi ƙoƙari, amma sai da bin Allah haikan sannan ka iya ka ciro wani mukami zuwa mukami. Kaman mutum ne da bai san class ba, bai san komi ba, sai a zo a ce yayi test. To irin wahalan da ke ciki, to shine irin mutum ka yi wahala, ba ka shiga mukami banza, sai ka yi wahala sosai sosai, sai ka bar ababa na duniya sannan ka iya ka yi ciro daga inda kake ka kai wani. Ba easy ba, sai dai mutum ka zo kana magana da baki, amma a'a. Na.
Muhammadu Mahmudu.
Muhammadu, kaga shi wannan mai suna Muhammadu shine Mahmudu, shine abin yabo.
Wa Ahmadu.
Wa Ahmadu shine kuma Sidi Ahmadu.
Hamidu.
Hamidu mai wanda ake yawan yabo kullum, Hamidu kullum annabi an yabe shi, shine duk sunan shi ne Muhammadu, Mahamudu, Ahmadu, Hamidu, mai wanda ake abin yabo da wanda ya fi kowa yabo da wanda ake yabon shi da yawa, don shine Ahmadu Muhammadu Hamidu ga.
Alayhi salatullahi.
Salati na Allah su tabbata gare shi.
Ma tahhara qalba.
Ko ba yaushe zuciya ya tsarkaka, shine ko ba yaushe in zuciya ya tsarkaka, salati ya tabbata ga manzon Allah, ma ɗaharal qalba.
Barakallahu lakum.